Sannan kuma a gaskiya wannan bidiyon ya fi wancan bidiyon sauƙin buga wannan katuttuka.
Kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato Bibo Ingogo Tech, kai ƙoƙari kai mana liking, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙaraura, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yanda za ka yi ka dinga buga recharge card, MTN ne, Glo ne, Airtel ne, Etisalat ne, da wayarka ta Android da kuma mashin print. To yanzu abin da za mu yi, sai mu zo mu nemo ainihin katin website ɗinmu na sayan recharge card, sai mu zo mu nemo shi haka. Yauwa, bari mu yi login, gashi a nan. Yauwa, to idan ka mu wannan waje, wannan abun cross ɗin, sai mu zo mu yi cancel ɗin shi haka. Idan muka yi cancel ɗin shi haka, wannan da ya waje, kaga a nan shine website ɗinka na sayan kati. Wannan shine balance ɗina, ₦664. Wannan kuma abin da na ainihin yi amfani da shi ne a baya, 112,841. Sai kuma idan za ka sayi katin a nan, sai ka zo ka taɓa wannan wuri select network, sai ka taɓa shi haka, sai ka sayi MTN misali, ka taɓa shi haka, sai ka taɓa select dominate, ka taɓa shi haka, na 100 ko na 200 ko na 400, wanda kake so. Bari mu ɗau na 100, sai mu taɓa shi haka, sai ka zo ka zaɓi select quantity, sai ka zo ka taɓa nan. Idan ka taɓa nan, sai ka zaɓi ƙwaya nawa kake so ka buga, guda 10 ne, sai mu zo mu zaɓi 10. Idan muka zaɓi 10 kawai shikenan, sai mu zo mu taɓa buy a pin. Muna taɓa buy a pin, shikenan za mu sayi kati kamar haka. Idan muka sayi katin, duk katin da muka saya a nan za mu neme shi. Duk katin da muka saya a baya a nan za mu neme shi, sai mu zo mu taɓa nan. Idan muka taɓa shi haka, sai mu zo mu yi cancel ɗin wannan, sai mu zo mu ja sama kaɗan. To kun ga waɗannan jajayen rubutun su ne katuttukan da muka saya a baya. Kai idan naka ka buga shi, idan baka buɗe shi ba, za ka ga yayi kore, amma idan ka yi amfani da shi ka buga shi, za ka ga yayi ja haka. Sai mu zo mu taɓa shi haka. Shi ainihin wannan jan, idan ka buga katin kafin ka buɗe, za ka ga yayi kore, ma'anar katin kenan ya riga ya sayu. Kana taɓa shi kuma kamar haka, kamar haka misali, bari mu nemi wani ƙwaya 40. Yau ga MTN guda 40, kana taɓa shi haka za ka ga ya buɗe. To idan ya buɗe, za ka ga yayi ja nan ɗin misali, nan ɗin za ka ga yayi ja, nan ɗin za ka ga yayi ja. Shine amfanin taɓawar. To sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi ya kawo ka wannan waje, to wannan shine katin da muka saya, misali nake muku, shine katin da muka saya. To abin da za ka yi a nan, in kana son ka buga shi, sai ka zo ka yi screenshot. Screenshot, sai ka zo ka matse volume ɗinka na kashe waya, sai ka zo ka matse madanninka na kashe waya da volume ɗin ƙasa, sai ka zo ka haɗa su, ka matse su da sauri gabaki ɗaya a tare, sai ka matse su a tare kamar haka. Kaga gashi a nan na yi screenshot ɗin shi, na yi screenshot ɗin shi. To kawai sai mu fita daga nan, mun riga mun sayi katin kenan, sai mu fita gaba ɗaya.
Yau to tunda mun fita gaba ɗaya, yanzu bari mu zo mu nemo wato application ɗinmu mai suna Robity.
Yauwa, to wannan shine application ɗina na Robity. To yanzu bari mu zo mu kunna printer ɗinmu. Idan printer ka tana kusa da kai, ka yi ƙoƙari ka kunna ta a yanzu. Idan ka kunna printer ɗinka, kawai sai ka zo ka taɓa wannan application ɗin, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa wannan application ɗin, ga wani wuri inda aka sa setting, sai ka zo ka taɓa wannan alama, sai ka taɓa ta haka. Idan ka taɓa ta haka, sai ka zo wannan waje. Kaga wannan sunan printer ta ce wadda na kunna yanzu. Kai ma idan printer ka mai suna MSO0 ce, za ta kawo ka wannan waje. Babu ruwanka da nan, babu ruwanka da nan. Sai ka bar wannan alama ta tick ɗin nan a kan sunan printer ɗinka, sai ka ƙyale shi a nan. Kawai sai ka zo ka danna add printer a nan, sai ka zo ka danna add printer a nan, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, ga wani wuri Da aka nuna Bluetooth, sai ka zo ka taɓa shi haka, ka yi tick a kansa. Idan ka yi tick a kansa, sai ka zo ka jawo labulen wayarka, sai ka kunna Bluetooth. Bluetooth ɗina a kunne, sai ka kunna Bluetooth haka. Idan ka kunna Bluetooth ya kaka wannan waje, ga wani wuri da aka sa not select, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, to ga sunan printer ta ya sake bayyana a nan, sai ka taɓa shi. Idan printer ka sunanta kenan MS06, sai ka zo ka taɓa shi haka, sai ka taɓa ta haka. To kana taɓa ta haka, nan ka bar shi a tick, nan babu ruwan ƙarshe. Kaga sunan printer ka ya fito a nan, kawai sai ka zo ka yi connect a nan, sai ka zo ka taɓa connect. Ga shi nan yana searching. Yawwa, to shi kenan, yanzu kamar yadda ka taɓa connect, kan ga printer ta sunanta ya riga ya bayyana. To yanzu printer ka ta riga ta saitu a nan. Kaga connect ɗin ai ya fita, da nan kore ne. To da wayarka da printer ka sun riga sun haɗu tare, za su maka aiki a yanzu. To yanzu ka riga ka haɗa, ka yi connecting ɗin ainihin wayarka da printer. Kawai sai mu zo mu ci gaba da bidiyon. Idan muka fita gaba ɗaya, ga wani application da zan ɗora muku shi a description, shine zai cropping ya rage muku ma'ana faɗin katin yadda za ku buga shi ya tafi a miƙe, yadda za ku buga shi ya fita a mashin ɗin yadda ake buƙata. Ga wannan application ɗin crop image, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, ya kama wannan fuskar, sai mu zo mu taɓa gallery. Gallery ɗin nan idan mun taɓa, zai kai mu can baya inda muka yi screenshot ɗin wannan katin, gashi a nan, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, to wannan ga wata alama nan, ga wata alama nan ta ɗigo, ga wata nan ta ɗigo, ga wata nan ta ɗigo. To wannan za mu fara jawowa ta hannun hagu, sai mu zo mu rage masa faɗi. Idan muka rage masa faɗi haka, sai mu zo mu jawo ta hannun dama, ita ma mu rage masa faɗi. Sai mu zo mu jawo ta ƙasa, ita ma mu rage masa faɗi. Haka za ka buga katin ya tafi a miƙe. Sai mu zo mu jawo ta sama. Kaga mun yi cropping ko shikenan, sai ka zo ka taɓa done a nan. To shikenan, ya riga ya yi saving ɗinka, ya yi saving ɗin ainihin wannan cropping ɗin da muka yi akan memory. Sai mu fita baya, mu je mu nemo gallery ɗin mu gabaki ɗaya. Wannan shine gidan hoton mu. To a nan za mu ga shi wannan wanda muka yi cropping ɗin, muka yi saving ɗin, sai mu zo mu taɓa album. Idan muka riga muka taɓa album, gashi nan shine muka yi cropping ɗin shi a nan, sai mu zo mu taɓa shi haka. Wannan shine muka yi cropping ɗin shi. To ya za mu yanzu mu buga shi akan mashin ɗinmu na recharge card? Kawai sai mu zo mu yi sharing ɗin shi a nan. Nan sai mu zo mu taɓa sharing. Idan muka taɓa sharing nan, zai kawo wani application RawBT, shi ma wanda zan ɗora muku shi a description, ku je ku yi download ɗin shi. Gashi wannan shine ake ce ma da RawTV, RawBT, sai mu zo mu taɓa shi haka. Zan ajiye muku application ɗin a description. Kawai kana taɓa shi haka, idan ka taɓa wannan, kana taɓa shi haka, kawai za ka katin ka yana fita. Misali, sai mu taɓa shi haka.
To kana taɓa shi kamar haka, kawai sai ka ga katin yana fita kamar yadda kuke gani a yanzu. Gashi nan katin MTN ne muka buga na 200, shine yake fita a jikin shi ainihin mashin ɗin. To ta wannan hanyar ce za ka dinga buga kati kana sayarwa kuma kana samun kuɗi.